Bayan ya ba da naira miliyan 300, yanzu haka ya shaƙi iskar 'yanci daga gidan yarin Kuje, wato gidan ajiya da gyaran hali da ke babban birnin tarayyar Abuja. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele kenan, wanda yanzu haka ya cika sharaɗin beli da babbar kotu a birnin tarayya ta gindaya masa. Inda rahotanni da yammacin ranar Juma'a suka tabbatar da cewar Emefiele ya fita daga gidan ajiya da gyaran hali zuwa gida, bayan cika waɗancan sharaɗai da kotu ta gindaya masa na biyan naira miliyan 300 da kuma kawo mutane biyu waɗanda suke da kadarori a Maitama da ke babban birnin tarayyar Abuja. Baya ga wannan kuma zai miƙa dukkanin takardun tafiye-tafiyensa ga wannan kotu. Wanda in za ku iya tunawa, tun a ranar 22 ga watan Nuwamba na shekarar 2023, babbar kotu da ke zamanta a birnin tarayyar Abuja ta gindaya waɗannan sharaɗoɗi a matsayin sharaɗan belin Godwin Emefiele. Wanda tun wancan lokacin har kawo wannan lokaci bai samu cika sharaɗin ba, sai a daidai wannan gaba da ya cika sharaɗin kotun kuma ya samu shakar iskan 'yanci daga gidan ajiya da gyaran hali da Kuje. Wanda mai magana da yawun gidan ajiya da gyaran hali na da ke Abuja shi ne ya tabbatarwa da manema labarai fitar Godwin Emefiele da yammacin jiya Juma'a, wato 20 ga watan 12 na shekarar 2023 kenan. Godwin Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya dai na ɗaya daga cikin jerin mutanen da ake tuhuma da yin sama da faɗi da maƙudan kuɗaɗe a Najeriya. Ma'ana dai kuɗaɗe masu nauyi wanda ya sama da faɗi da su. Wannan kuma ya biyo bayan kwamitin bincike da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kafa, wanda yake ci gaba da gudanar da bincike akan yadda aka gudanar da babban bankin na ƙasa CBN a shekarun da suka gabata, wanda kuma aka bankaɗo sirrace-sirrace daban-daban da kuma bayanai masu tarin yawa da suke nuni da zarge-zargen da ake yi wa Godwin Emefiele. Sunana Fahad Kabir Maitata.